Ni me na dole sai na saka baki. Wato da ƙarshe na zo na ji kunya kenan.
A'a, ba za ma ka ji ba.
A'a, kai dai gara da aka yi hakan kawai.
Kuma haka dai.
Allah. To shine ka gane? Akwai Amma alaikum salam. Yan umma. To ba damuwa. Ikon Allah. Umma ta katse mana hanzari. Yadda aka yi na san ba zan daɗe ba. Ta ci ta yi. Eh, jira ne, ba na jin da zan mai nisa.
To shi bari na bari jira kaɗan. Haka jima da Allah.
Safwan, ka san me yasa na aiki Samir?
A'a.
To na aike shi ne saboda kai. Saboda akwai maganar da nake so mu yi da kai. Kuma kar ka ɗauka cewa ina son yi maka magana ne akan abin da ya shafi alaƙar ku da Amira. Ina son yi magana da kai ne akan abin da ya shafi rayuwata. Akwai buƙatar da nake da ita, idan har Allah ya sa buƙatata ta biya, to zan ji yadda kai daɗin da baka taɓa tsammanin za ka ji shi a rayuwarka ba. Bayan haka kuma, in yi maka tukuici da auren Amira. Amma fa ka sani, idan har buƙatata bata biya ba, to za ka iya rasa komai.
Wace irin buƙata ce wannan? Momi?
Zai kyau ka daina kira na da momi. Ka bari har zuwa lokacin da za mu gama ƙulla harƙallar da nake so mu ƙulla tare da kai. Da haka ina so ka ɗauka cewa wata mace ce kake magana daban da ita, ba wai ni ba.
Ba zan iya ba gaskiya.
Ka jarraba, za ka iya. Ni ma mace ce kamar kowa. Don haka ka ɗauki girman naka ajiye shi a gefe. Ina ganin zai fi kyau.
Wace irin buƙata ce wannan? Ki faɗa min kowace irin buƙata ce, insha Allah zan yi iya ƙoƙari na domin inda na biya miki buƙatar.
Ina so ne mu ƙulla alaƙa ta sirri tsakanina da kai. Fatan ka.
Yana kuma ka fito?
Wallahi wani ɗan abu ne ya fito.
To da bayan dai zaka dawo.
Good night, bye bye.
Salamu alaikum, ko ba kowa ne?
Wa alaikum salam. Amira, ya kike? Hajiya ba ta na mu shiga ciki.
A'a, wallahi ina cikin damuwa ne, mu zauna a nan.
Lafiya Amira, ya na ganki a cikin damuwa.
Wallahi Maryam, tun jiya nake kiran wayar Safwan. Ya ki ya ɗauka, ban san me yake faruwa ba.
Lafiya kuwa?
Shine dalilin da yasa na zo wurinki. Na ga idan muka yi abu ke yake kira yake faɗawa.
Ni fa tun ranan nan da kuka yi wannan abun ma ni na azama kun daidaita kanku, ba mu yi magana ba tun a wannan lokacin.
To yanzu ya kike ganin za mu yi?
Kin ga ki kwantar da hankalinki, bari na ɗauko wayata na kira shi. Kin ga idan na kira shi? Kin ga yanzu ina ganin bayi kusa da wayar. Bari idan ya zo ya kira ni, duk abin da muka yi zan kira ki in gaya miki.
Amira! Amira!
Na'am.
Ke kuma da kike ce zaki tafi da wuri? Kin je kin yi zaman ki kina ta faman wani shafe-shafe, ƙarfe nawa yanzu? Duba ki ga 12 saura 'yan mintuna. A gwara ki je ki dawo, ba sai kina dawowa cikin dare ba.
Ai na shirya, kafin magariba zan dawo.
Yawwa, to shikenan, amma fa a kula banda hulɗa da shashashan ƙawayen nan, bana so.
Aikin san ba na yi.
An ce dai ba a yaban ɗan kuturu sai ya mutu da yatsa.
Ai ni da yatsa na.
To shi kenan, a da lafiya.
Ah.
Allah ya tsare.
Sai na dawo.
Assalamu alaikum. Amira, ah, na wuni? Ba sai na zauna ba.
Safwan, sai dai ba Amira ba ce ta yi maka text cewa ka zo tana son ganin ka. Uwar Amira ce. Bai kamata a ce mace mai daraja kamar ni ta dinga fuskantar wulaƙanci daga wajenka ba. Ko don saboda na kawo kaina gare ka, ka daina ɗaga wayata, ka ƙaurace wa gidan nan, baka damu da ka binciki a wani hali nake ciki ba. Yau gidan babu kowa. Daga ni sai kai.
Dan Allah kada ki sani in abin da zai hana ni kwanciyar hankali. Me kike tunanin zai biyo baya idan Amira da Samir suka san halin da yake tsakanina da ke?
Ba za su taɓa sani ba. Don haka ka kwantar da hankalinka. Kar ka bari tsoro ya hana ka biya wa zuciyarka buƙatar da take ne da ita.
A karin farko kin san na aikata abin da ban taɓa tunanin zan aikata ba. Yanzu wallahi baki isa ba. Ki rabu da ni, ya isa haka.
Abin da bai faru ba shi ne ake tunanin hana shi faruwa. Amma abin da ya riga ya faru sai dai neman mafita.
Kinga, dan Allah dan Annabi ki taimaka ki buɗe min ƙofa kafin su dawo su ganni a nan.
Kaga yaran gidan nan sun yi nisa, ba kuma na tunanin za su dawo yanzu.
Ta yaya zan yarda da kalmominki? Ni kawai ki buɗe min ƙofa in fice.
Kamar yadda na gaya maka gaskiya ne, sun yi nisa. Amma idan har kana son buɗe maka wannan ƙofar, to lallai ne za ka biyo ni zuwa ɗakina. Domin akwai magana da nake so mu tattauna ni da kai. Idan kuma ka ƙi, za mu ci gaba da zama da kai a gidan nan har kowa ma na gidan nan ya zo ya same mu da ni da kai a haka. Bismillah.
Ba zan ci ba.
Kamar baka san mahimmancin apple ba da ma'anarta?
Ki buɗe.
Eh, mai son zuciya tabbas zai yau da hana sani.
Ni bari in zo in tafi.
Tun yanzu?
Eh mana, ai na daɗe kuma ina da ɗan wani uzuri ne.
Gaskiya ni dai ban gaji da ganin ka ba.
Kar ki damu. Akwai gobe da jibi da citta ma.
Kafin ta zo fa.
Sai ki haƙuri mana.
Ni dai wallahi gaskiya.
Kinga, ki haƙuri, na miki alƙawarin cewa gobe da wuri zan zo.
Ka yi alƙawari?
Na yi.
To shi kenan.
To, sai da safe.
Allah ya kai mu.
Amin. Ki shiga ko? Saboda ina son in ga tafiyar ki, ba na son wani abu ya same ki.
A kai dai ka fara tafiya.
A'a, ke ce mace, ke ya kamata ki fara tafiya. Kinga, matuƙar baki tafi ba, kin san dai ba zan iya tafiya in baki a nan ba.
Haka dai ka ce.
Haka ne mana.
Sai da safe.
Ka shigo kawai, babu kowa. Babu damuwa, na gaya maka. Oh. Duk suna ɗakin su, kowa ya yi bacci. Ka shigo kawai, na ce maka babu damuwa, babu kowa a tsakar gida.
Tashi ka watsa ruwa, ina haɗa maka kayan breakfast ka samu ka tafi kafin yaran nan su tashi.
Wai gari ya waye?
Baka ma san gari ya waye ba, to gari ya waye, ka tashi kai wanka, ka karya, sai ka fita.
Ta yaya in sani ina tare da ke?
Na ji, tashi dai ka shirya. Bari in je in ɗauko sauran blacks ɗin. Kisan kai! Ku bari kai, kashe ni za ku yi ne? Kace ku bari kai, ku kashe kar ku kisan kai. Ba za ku bari ba.
Haba Umma, wani irin takaici ne wannan? Ki rasa wanda zaki nema sai saurayin ɗanki, kuma abokin ɗanki? Wannan abun kunya ne. Gara mu kashe shi in ya so mu ma a kashe mu don mu huta wannan takaicin.
Wallahi ina da na sani kasancewa tsayawa na kusa da wannan. A ce ɗana ne ke iya wannan hali. Ina amfani irin wannan halaye irin na dabbobi, dabbobin ma ba kowace ba. Wallahi sai masu halin banza irin aladai ko awakai haka da sauransu. A ce kai da kai wannan.
Kaddara ce fa.
Kaddara wajen kaddara ce ban gani ba ni. Wajen kaddara ce ban mu gani ba. Wannan lalati in zo na ɓata lokaci a wurin shi? Ke sai ke ta zama. Ya mai halin banza halin wuri.
Wallahi gaskiya Alhaji Sabuwar. Ni kaina ba dan da haihuwarka ne ba, ba abin da zai sa in zo tsaya a kanka a gurin nan. A ce ɗana ɗana. Wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Mu ne iyayenka kowa ya sani ba mu da abin kunya, amma kai ne wallahi.
Haba Hajiya, wannan wani irin tuzurci kika janyo mana?
Wallahi da ganin wannan ranar gwara ranar mutuwata.
Ina san cewa na yi muku taban da har abada ba zai taɓa guguwa ba. Sannan na yi muku lambar da babu wanda zai so a alakanta shi da ita. Sai dai ina so in tuna muku duk abin da ya faru da ni, wallahi ku ne sanadi, domin babu irin yadda ban yi da ku ba. Ko banni in yi aure, ko banni in yi aure, kuka ki, kuka kasa fahimta ta. Yanzu ga irin abin da ya janyo mana. Na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari nisanta kaina daga haramun. Tun ina guje mata, ina ta nuna muku, har sai da kuka bari da cin mata. Ya zan yi da ku? Na yi ta nuna muku, na yi ta nuna muku, kun kasa fahimta ta. Kun haramta min abin da ko Allah bai haramta min shi ba.
Matsayinmu na 'ya'yanki baki mana adalci ba.
Ta yaya zan muku adalci? Ni ma ban yi wa kaina ba. Ta yaya zan muku? Sai dai kuma tunda na yi ƙoƙarin ku karɓi halak, na yi da ku kun ƙi. Tunda ba ku karɓi halak ba, yanzu ya zama muku dole za ku karɓi haram.
Hajiya, me kenan kike nufi?
Likita ya gaya mun ina ɗauke da juna biyu na sati 8.
Ciki kuma? Wallahi Allah Hajiya sai dai a zubar da shi, da wanne za mu ji?
Wallahi ba ku isa ba. Kun yi kaɗan. Ba ku isa ku sa ni in sake aikata laifi a karo na biyu ba. Na yi ɗaya, insha Allahu ba za a ƙara ba. Kuma Safwan ɗin da kuke baƙin ciki kan in aure shi, sai na aure shi, domin ba haramun ba ne aurensa. Zan aure shi domin mu gyara kuskuren da muka yi a baya. Sheɗanu kawai.
Hajjaji ke ce silar kuka da damuwa ta rana na rasa ya zane na zama abin tausayi.
Hajjaji ni ce silar kuka na damuwa ni na sakuwa. Ina cikin garari ni yanzu ya zanayi.
Ga ɗanka na kawo maka. Domin kai ne ubansa, kai ya fi cancanta da ka riƙe shi, ka ba shi tarbiyya, ka yi masa addu'a. Ina kuma roƙonka don Allah, kar ka ba shi labarin mahaifiyarsa, domin ba na so ya tashi a cikin baƙin ciki.
Ba ni da wata kalma ko harafi da zan iya kiran sunan Allah da shi, saboda ina ji a jikina cewa babu yadda za a yi mara tarbiyya ya koyar da tarbiyya. Ba zan iya ba. Duk da Allah mai gafara ne, amma ina jin kunyar in roƙe shi saboda girman zunubin da na aikata. Ba zan iya ba.
Kai ma kenan da baka da laifi, kana tsoro da kunyar saduwarka da Ubangiji. To kuma ina gani, da ni ce silar faruwar komai. Ka gaya mu, wace irin addu'a zan yi masa? Ba zan taɓa yafe wa kaina ba akan wannan kuskure da na aikata. Wannan lallai na yadda ita ce ƙaddara ta.
Ita ƙaddara ta riga fata na rasa
Wannan kuma ita ce ranata ta ƙarshe a duniya.
Ina zan sa kai na huta, ni ce da kaina na yo wuta, na ɗauki huɗu ba ta zuciyata, abun akwai tsautsayi, amma akwai ra'ayi.
Na Amira.
Amira tana can a kwance ba ta da lafiya. Domin ba za ta iya tasowa ta ganki a irin halin da yake ciki ba a yanzu. Umma ki haƙuri ki gafarta mana. Mu muka saka ki a cikin wannan masifan da yake ciki a yanzu. Idan ba ki gafarta mana ba, ba za mu taɓa ganin haske a rayuwar mu ba.
Ba ku yi min komai ba. Ba ku yi min komai ba, ni ce na zalunce ku.
Hajiya, ki haƙuri ki zauna da mu, domin muna da buƙatar ki.
Ku yi haƙuri. Ubangiji na ya fi ku buƙatata. Ku yi min addu'a. Ubangiji ya karɓi baƙunci na.
Hajiya ki sa mana albarka, domin mu kasance cikin irin mutanen da suke tausaya masu rauni. Inda a ce mun kasance masu tausayi, da ba za mu taɓa jefa ki a irin halin da yake ciki ba a yanzu.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ku taya ni da addu'a. Ubangiji ya karɓi baƙunci na ko na samu sassauci.
Hajjaji ke ce silar kuka da damuwa ta dare rana. Na rasa ya zane na zama abin tausayi.
Hajjaji ne ce silar kuka na damuwa ni na sakowa. Ina cikin garari,